To je kamalan.
فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا.
Fa ya ayyuhal qari, to sai dawo kuma ya kai makaranci. Man huwa al-qari? Na'am, qari'ul ما الفرق بين القارئ والمقرئ؟ نعم نعم، المقرئ. جميل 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 جميل. أيهما أفضل أن تكون مقرئا أم قارئا؟ أكيد أكيد. عرفتم؟ Da ka zama muhibban aw muhabban, wanne ka fi so? Ka so Allah da Allah ya so ka, wanne ka fi so? A to zan ka ce Allah ya so ka, sai ka ce madalla da Allah ya so ne. Wai an ce da makaho za ka gani, ya ce dama wanda nake so kenan. An gane ko? Saboda haka yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan, ya kai mai karatun Qur'ani kuma wanda ya kwakume shi, yayi tamassuki da shi, mujillan lahu, yana mai girmama shi, fi kulli halin, a kowane yanayi, mubajjilin, yana kambama Qur'ani. To maganar bata cika ba, ga abin da yake sai da shafi na a baiti na 16.
هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى.
Hani'an mari'a, asalin hani'an mari'an ana gaya ma abinci ne. Fakulu hani'an mari'a, asalin itlaqin kenan asalatan. To sai dai kuma sai isti'malin ya koma zuwa ga duk abin da zai faranta maka rai. Yanzu misali kaga mai Allah ta'ala ya faɗa a Quran chapter 4 verse 4 game da sadaki. Wa atun nisaa sadaqatan fa in tumla fakulu hani'an, ku ba mataye sadakin su. Suratul Nisa 4:4. Amma fa in tibna lakum, in suka ba da dama gare ku, fakulu hani'an mari'a, ku ci sadakin mai daɗi kuma abun haɗiya ba matsala. To a nan idan ka ci jarraba za ta da kai hani'an laka, kuma ba laifi ba ne. Ke aure hani'an mari'a ma'a zaujatik. To shi ne yake cewa ya kai makaranci mai riko da shi, mai girmama shi a kowane lokaci, ba ka yi ka bari ba, to sai ka taranto ga congratulation ɗinka. Hani'an mari'an, madalla, muna maka farin ciki. Wa ake wa iyayenka biyu? Don ya tabbata a hadithi, alaihima malabisu anwarin, suna da tufafi irin na mutunci, minat taji, irin na kambi, walhula da ɓarage. Kun san ɓarage? Wato kayan ado, ko ka ce kwandage. Kwandage. Saboda idan misali iyaye suka sa ɗaya karatu, abin da wallahi za a samu su tufafi na aljanna, na alhula, to ballantana shi kanshi ɗan kuma misali. Saboda haka iyaye muna so ku riƙe wannan saƙon, ko ce duk mu riƙe, dan dunan mu iyaye ne ko? To mu karantar da iyayen mu Qur'ani. Na'am.
Wannan yana magana akan wanda suka har da Qur'ani ko duk mai karanta shi kawai iyayen za su samu wannan falala?
Ito ka san haddan Qur'ani iri biyu ne. Akwai haddace haruffa da ayoyi dukkan haddace. Akwai kuma haddace shi wajen aiki. Tun na iya haddace Qur'ani amma yana tozarta umarnin shi, is useless. Ɗan Mas'ud cikin sunan yana cewa ku kuna zamanin da mahaddata Qur'ani ba su da yawa, amma masanan aiki da shi suna da yawa. Ya ce zamani yanzu za a buɗe Qur'ani an haddace, lakin duyya awamiruhu, ba abin dokokin shi. Saboda haka ya danganta ga wanne malam kake nufi. Abin da dai ake nufi, wanda ya ɗauki ɗan shi ya koya mai Ƙur'ani, ya iya, ya haddace, ya zama gangaren kafi gwani misali, kuma yana aiki da shi, alkhairi goma da goma kenan. Amma wanda Allah ya hore mai haddan wuri kaza ne, bai haddace sauran ba, amma kuma ba dai aiki ba, mahaddaci ne in this sense. Amma inda za ka tara biyun ya zama nurun ala nur. Mala ya gane ko? To duk abin da iyaye suka kashe na kuɗi wajen haddatar da yaro da ilmantar da shi, wannan addu'an ta shafe su. Hani'an mari'an walidaka alaihima malabis al hula. Madalla ya tabbata gare ku iyayenka waɗanda suka sha wahala suka karantar da kai, suna da tufafi na haske, minat taji, kambi shine crown ko, walhula da kuma kwandage. Haka malaman tsoro suka fassara mana alhula.
Akwai kwandage, akwai kuma ɓarage. To za a samu tufafi na ainihin kwandage na kayan ado irin na aljanna. Na'am.
حتى تكون بما حفظتم.
Eh, to fama dhannukum ko bismillah.
فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملأ.
Fama dhannukum, me za ku ce dangane da ɗa lokacin da zai gamu da sakamakon abin da Allah ya bashi? Ula'ika, waɗannan almausufuna su ne ahlullah, su ne mazuwa Allah. In ka ce mazuwa, ma'abota, an gane ko? Domin ma'abota ƙur'ani su ne ahlullahi wa khassatuhu, su ne kuma as-safatul mala, zaɓaɓɓun tawaga ta kirki. Allah ka sanya mu cikin su. Na'am.
أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا.
أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. كلورا me yasa bai ce Qur'an, bai ce Qur'an? Na'am, wazani dan sai ya kare. Ka jarraba cewa Qur'an ka gani. Hulahum biha ja al-Qur'anu yankasir. Wannan suna kiran shi mai poetic license, poetic license, darura shari'a. Wato ulul birri su ma abota Qur'ani fa, ko in ce mu ma abota Qur'ani duk ku sa mu sa kanmu ciki. To ya ambaci sifofi guda nawa ne? Ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. La ilaha illallah. Su ne ma abota albir. Jama'a, menene bir? Wa zai bani ayan bir? ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة. Abu guda 10 Allah ya ambata a wannan aya, aya 177 a cikin Bakara. Kenan albir husnul khuluq, duk abu na kirki sunan shi albir. Yanzu idan ka ga kwalba a titi ka kawar da ita don kar a taka, a hadal albir ya akhi. Ramadan ya wuce, nawa ne cikin mu suka ba da pure water? Nawa suka ba da misali dabino? Nawa da su ne ba su yi misan ɗin tarawih ba? Kam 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 bir. Amma da zarar mutum ya abin banza sai ji baya jin daɗi. Kenan ba bir ba ne. To ma'abota Ƙur'ani su ne ulul birri wal ihsan was sabri, ya Allah, wat tuqa. Akwai mai haƙuri sama da wanda ya rubuta ƙur'ani dare da rana ya kasa bacci ya karanta ayat ta kubuce? Yanzu kana magana yana mai taso 1000. Malam, in ba haƙuri ba zai iya wani? Ai sai haƙuri. Ka gardawa malam su ƙur'ani da ka ai mayu ne. Ma'ana mayu irin na yabo, ba irin na abin misali. Saboda kai ani ulul birri su ne ma'abota nagarta da ihsani da haƙuri wattuqa. Hulahum, in ka ce hula shine sifatuhum, sifofinsu su waɗannan ulul birri ɗin. Biha ja alquranu, qur'ani haka duk ya ambace su. Yana nufin kowace kalma zaka same ta. Laysal birra, lan tanalul birra, al ihsan fa. To kan gani ko? Sannan Asabar fa, ga sunan birjik. Attuqa fa, alu tuqa, alu maghfira, alu taqwa. To saboda haka kowanne ya ce sifofinsu gaba da ƙur'ani ya zo da su mufassala daki daki.